A har yanzu labarin da ke trending a Najeriya fa shine da wasu 'yan Yahoo Yahoo, wato 'yan damfara 419, suka harbe jami'an EFCC. Magana da ke gaya muku ma, ɗaya daga cikin jarumin da aka harbe mai suna Salisu fa tuni an gama jana'izarsa a jihar Sokoto da ke Najeriya. Sauran kuma jami'an EFCC din tuni an jijji musu ciwo. Farko duk wanda ya san jami'an EFCC ya san da cewa fa aikin su ne su hana 'yan Yahoo Yahoo ko in ce 'yan damfara 419 bacci. To a cikin daren jiya sun kai su mame jihar Anambra da ke kudancin Najeriya, inda 'yan damfarar 419 ɗin nan ko in ce 'yan Yahoo Yahoo suka shamake su fa, suka zagaye, suka rufe musu ruwan bulika. Hoton da ke yawo shine hukumar EFCC sun tashi daga garin Enugu ne fa sun tafi garin Anambra. A inda suka fara zuwa gida na farko suka kama barayi, suka ƙara zuwa gida na gaba. To a gida na gaban ne fa 'yan 419 ɗin nan fa suka zagaye suka harbe. Sun ji jiwa mutane da yawa ciwo. Shi kuma wannan bawan Allah mai suna Salisu ɗan jihar Sokoto tuni an yi masa jana'izar sa domin sun riga da sun kashe shi. Amma fa duk a jiya hukumar EFCC sun ci nasarar gano wata makaranta da ake koya wa ɗalibai ko ce koya wa 'yan Najeriya damfara 419. Kamar gani wannan kaɗan daga cikin abubuwan da aka kamo kenan, ga motoci, ga kuma wanda aka kama da masu koyarwa da kuma masu koyo. Yanzu labarin da nake gaya muku wanda yake yawo a gari ne, har yanzu kuma EFCC ba su sun faɗi official bayani kan yadda abin ya faru ba. Da haka tunda abin daren jiya ya faru, na san da cewa gobe ko dai an jima su iya saka bayani. Allah subhanahu wataala ya ji kan Kamalan Salisu ya sa ka huta. Ta dai ɓangaren ko wasu 'yan kudancin Najeriya fa sun fara fitowa suna cewa fa duk ɗan EFCC da ya ƙara shiga musu gida ba tare da izinin su ba ko kuma suna ba da shawara fa da a kashe shi.
House without your permission, without your legal permission. If you carry kala, knack am for head. In fact, make sure say you carry one hand like this, one hand like this, eh, below in teeth. Because this is really rude. Why will you get into somebody's house without permission? You are hitting and breaking into somebody's house without the person's permission. And the same way robbers are entering somebody's house without their permission. This is really, really unacceptable. And people wey dem shoot, wey dem talk say
Kamar kuka ce duk ɗan EFCC da ya shiga gidanka ba tare da izini ba ko permission fa, ka harbe shi idan kana da wani makami a hannunka. Sannan ya ƙara da cewa fa yadda EFCC suke haurawa mutane gida fa kamar suna haurawa ne kamar yadda barayi suke haurawa. To wasu 'yan kudancin Najeriya ma da suke ba da labari suna cewa fa su a tunaninsu ma fa 'yan EFCC ne suka tashi haurawa mutumin gida, shi kuma ya ci barayi ne, 'yan Yahoo Yahoo suka ci barayi na su haura musu gida sannan suka harbe su. Ba kuma shi ma ku ji kaɗan daga ciki.
This one is for EFCC. EFCC, hear me and hear me clearly. My name na Wonder. This is a very serious warning to you, EFCC. I've already made up my mind. If na jail, no go the jail, no problem. But I want to tell you guys that the next person that will break this door and enter my house, like just break the door and enter my house, is going to be a victim. Whether you are a thief or EFCC or whatever you call yourself, you break this door and enter this house, you are going to be a victim. I want to tell you guys something. Few weeks ago, not up to maybe like barely a month now or something, EFCC came to this house. I was not around. It was my brother and his friend that was there around. I traveled. They called me on phone and told me about it. EFCC no knock. They don't do anything. They just broke this door, like break into their house, bully people, beat them up, broke some properties. I will show you guys something. See this television like this now? It's EFCC that broke it. Like they broke it and beat the people up, people that were here.
To kun ji abin da ya faɗa. Shin me ra'ayinku na gwada abin da ke faruwa? Mu haɗe a comment section. Allah samu dace.